Ina zuwa tukun, ina zuwa, bari in duba.
Reading? No.
Ina zuwa, ina zuwa.
Masu bibiyar mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku daga nan El Shalami TV mai gabatar da shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Kamar yadda muka tabbatar muku da cewa a yau 15 ga watan 8 na shekara ta 2026, wanda shine muka tabbatar da za mu gabatar da shiri kai tsaye tare da wato Sayyadi Rabil Jos, wato shahararren mawaƙin nan na yabon manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ce za mu kasance da shi a wannan kafa namu kuma kai tsaye. A gabanin shigowansa cikin wannan shirin, masu bibiyar mu, a na san dai da kun ji an ce muku Sayyadi Rabil, kun san ba bako ba ne, kuma kun san an ce wai ɗan Gombe ne, ɗan Jos ne, ɗan Jigawa ne, ɗan ina ne dai. To na san dai a gabanin shigowansa insha Allah a duka wannan tambayan za a warware muku shi domin ku ji wane ne shi Sayyidi Rabil Jos da dai sauran abubuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu kamar yadda muke gabatar muku da shirye-shirye insha Allah, kamar yadda wannan wata mai albarka, wata mai alfarma ta kama, wato na Rabiul Awwal, wato watan da aka haifi manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato watan da za a gabatar da maulidi a cikinta. Kuma muna fatan yan uwa za mu ci gaba da gayyato muku wato da sha'irai da kuma dai duka dai wanda ya suka dace domin su zo su ci gaba da kwaɗaitar da ku wato abubuwa da ya shafi a yabo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. A ku ci gaba da kasancewa da mu a kafofin sada zumunta, musamman ma a wannan shafi namu na Facebook, wato akwai Ibrahim El Shalami, da kuma akwai fejinmu mai suna El Shalami TV, da kuma za ku same mu a TikTok akan El Shalami TV, da kuma YouTube channel ɗinmu nan ma El Shalami TV, da kuma Instagram ɗinmu El Shalami TV. Muna fatan masu bibiyar mu a daidai wannan lokaci za ku ci gaba da kasancewa da mu. Insha Allah nan ba da daɗewa ba, cikin daƙiƙu za ku ga shigowan shi Sayyadi insha Allah cikin wannan shirin. To masu bibiyar mu, kamar yadda muka alƙaranta muku, wato ga Sayyadi Rabil Jos ya riga da ya iso. Sayyadi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barkanmu dai.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ga gagwanin naku, gagwanin namu ya riga da ya shigo. Wato tauraron mu a wannan rana wanda za mu gabatar da shi a ta cikin wannan shiri na musamman da za mu gabatar insha Allah kai tsaye daga nan El Shalami TV. Kuma na san insha Allah idan kuka bibi shafin shi wato Sayyadi Rabil Jos a TikTok da kuma Facebook, duka za ku kalli wannan hirar tamu kai tsaye. A Sayyadi, muna ƙara maka barka da shigowa a karo na biyu.
Barka dai, barka dai.
To masha Allah, a takaicen takaitawa, na san masu kallon mu da sauraron mu za su so ka yi musu sallama tare da kuma bangajiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa wannan gidan TV mai albarka barka da duk wanda suke bibiyarsa na kafar sadarwa da dukkan masoya manzo Allah da suke tare da mu a daidai wannan lokacin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a al'umma, na san a yanzu kan kun tabbatar ba photocopy ba ne, shi din ne a zahiri a zaune a nan gurin. Kamar yadda muka ce za mu kasance da shi domin ku ji wasu a tambayoyi da na san nake ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatan sani a game da shi wato Sayyidi Rabil Jos. A daga farko idan mun shiga cikin shirin tsundum, a na san masu kallon mu da sauraron mu kowa yana so ya san wane ne Sayyidi Rabil Jos.
To, masha Allah, sunana Muhammad Rabil Lawan Yusuf, wadda aka fi sani da Rabil Jos, wasu ke laƙabi da na Babul Khairati. An haife ni a garin Jos, na tashi a garin Gombe, na yi makarantar firamare, sakandare, har zuwa dai matakin da ake kai a gurguje saboda yanayin lokaci. Wannan shine takaitaccen tarihi.
A to na san masu kallon mu da sauraron mu za su so a ƙara zurfafa musu a musamman ma akan abin da ya shafi fagen addini. A ƙara zurfafa musu bayani, wane ne Rabil Jos ta wannan ɓangaren?
Eh, almajiri ne ni, wadda har yanzu muna neman ilimi. Na yi karatun ƙolanci na a cikin garin Gombe a zawiyar Shehu Manzo wajen malami na marigayi Malam Abubakar Surumbai, wadda muka ɗora karatu a wajen ɗansa Malam Anwar Susi. Har yanzu har gobe a wajensa nake ɗiban karatu.
na fannoni daban-daban daga littattafan Musulunci baki ɗaya.
To, masha Allah. Na san mutane da yawa sun fahimci cewa a gurguje wane ne shi Sayyidi Rabil Jos. Na san a taƙaice, na san masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji ya aka yi Sayyidi Rabil Jos ya shiga ɓangaren waƙa, kuma waƙe ma musamman na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ka zaɓi wannan ɓangaren?
Soyayya ce, soyayya ce. Hausa suka ce wai zancen zuciya a tambayi fuska. Hasali babu abin da ke kawo yabo sai bege. Wutar da ke ci a cikin zuciya ita take tanƙwara mutum, ta bankara shi, ya sa ya fitar da abin da yake cikin ruhinsa. To, soyayya ce. Yanzu yau idan mutum yana son abu, za ga yana ta yabansa. Kai, motar nan ta yi kyau, ta yi kaza ne, daga ƙasar zuciyarsa abin da ke damunsa. To ni kuma Annabi ne. Daga cikin zatin zuciyar abin da ke addabar mu nan ne, duk da dai ya faro tun daga tarbiyya da iyaye suka bamu, mun taso mun ga hanyar da suka ɗora mu a kai daga makaranta. In kun je makaranta, bayan kun gama karatuttuka, za a muku yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka fara bamu wannan tarbiyyar. Kaga sun ɗauki abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bar su, sharaɗin da ya bar su su ɗora 'ya'yansu a kai kenan. To wannan ne, daga nan aka fara tun ana zuwa na islamiyya, maulidai, haka haka haka, har aka kai matakin da ake kai yanzu. Amma dai hakikanin abin soyayya ce. Abin da ke cikin zuciya take ruruwa ita ta haifar da fara yabo. Ba abin da muka ga ya fi cancanta, ba abin da ya fi dacewa, ba abin da ya fi soyuwa sama da abin da kake so a ji shi harshen ka, to shine manzo Allah.
To, masha Allah. Idan muka je mu tambaya na gaba, na san mutane za su so su ji musamman ma me yasa Sayyidi Rabil Jos ya zaɓi hanyar waƙar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar ga saƙo ga al'umma?
Saboda zamani ya zo mana da abubuwa kala-kala. Da in ka lura, saƙonni ana tafi da su ne akan littattafai. Malami yana so ya isar da saƙonsa, sai dai ya rubutu a littafi ya ajiye, 'yan gaba su zo su ɗauka, har Allah ya kai mu lokacin da aka yi microphone. Ko ba haka ba? Za a sa lasifikoki a yi, har an yi wannan lasifika aka kai matakin da za a naɗa. In an naɗe shi, za a ajiye shi a kundaddaki. Da duka na ga tef ake da shi, aka dawo matakin plate, na har muka zo mai zare, muka shigo digital zamani. Yanzu baya ga yadda ake sauraron malamai, babu abin da ke isar da saƙo sama da waƙa. Yanzu ina tabbatar maka za ka samu waƙoƙi barkate, kamar na yabo da sauransu barkate a wayoyin samari, baka samu wa'azi guda 10 ba. To kaga waƙa ita ce ta zama hanya mafi gajarta wajen isar da saƙo. Kuma abin na gaya maka ya fara daga soyayya, abin da ya tuso zuciya a kai. To ta yaya za ka isar da saƙon? Kai ba za ka hau mumbari dan wa'azi ko huɗuba ba. To takaitaccen abin da ya fi jan hankalin mutane shine wannan salon waƙen. To ta cikinsa ne za ka isar da duk saƙon da kake so ka isar cikin gajeren lokaci. Sai ka ga har wadda ka bar batun addini ma yana sauraron wadda kuka saɓa wa addini. To kaga waƙa ta zama wani abu da tana da matuƙar tasiri. Yanzu ko yara ka kai su makaranta, sai ka ga in ƙananan yara ka koya musu zallan karatu kai tsaye na musu dusa, amma idan aka musu a waƙe, nan da nan sai ka ji yaro ka aike shi zai je yana ta yi. To kaga ashe waƙa tana da matuƙar tasiri wajen isar da saƙo. To tasirinta ne yasa muka zaɓi ta hanyar don isar da saƙo.
Masha Allah. Kuma akwai wani kamar mu ce feedback da kake ji daga al'umma na ganin cewa shin wannan isar da saƙon da kake yi al'umma suna amfana da shi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya ba za mu iya kamanta ma irin feedback ɗin da muke yi na bayyana hamdala na cewar saƙon yana kaiwa ba. Saƙo yana kaiwa sosai, saboda silar hakan mun samu daman rehabilitating da damar mutane wadda suka sauya ɗabi'a, suka sauya tunani, suka sauya abubuwa wadda da ya zama ba daidai ba ne su zuwa daidai. Aka cusa soyayya, wannan soyayya kuma ta yi tasiri, kuma.
Kuma ba ta wani abu, ta hanyar wannan waƙar, saboda muna riskan saƙonni, muna riskan kiranye-kiranye mabambanta. Wani abun ma ba sai ka faɗi shi iya faɗansa ma a media ba. Za ga wani silar haka zai ce maka, da ina kaza, ina kaza, amma sauraron kazan ka yasa na bar kaza, sauraron kazan ka na bar kaza. Har wadda kuna gaya maka a dalilin yabon Annabi, wallahi ban san adadin mutanen da suka kira ni sun musulunta ba. Wallahi wannan ban taɓa faɗansa a media ba. Kuma ba wai na faɗa ne don sanadin Waƙa, silar waƙa, ban san adadi ba, ban san adadi ba.
Kuma ta sanadin waƙa da suka ji.
An kikkira ni, an kikkira ni daban silar yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ina ga bai jima ba akwai wadda both sides they are Christian gidansu gaba ɗaya, amma yau musulma ce, yayanta musulmi ne. To kwanan nan suke dambarwa akan ƙaninsa ma yana so zai musulunta. To kaga kuma ba wani abu ba ne ba da face hanyar waƙar.
Wannan waƙoƙin da suke saurara.
Wannan yabon, wannan yabon, gaskiyar da take cikinsa na ruhi shi ke karɓansa a ruhukansu. Wannan shi ne.
A to, idan muka je mu a tambaya ta gaba, ko mu ce gaba na gaba, ka jima kana gabatar da waƙoƙi na yabon Annabi. Aƙalla ka kai tsawon wani lokaci?
To gaskiya ba zan iya ƙididdiga lokacin ba. Abu ne na ce maka tun kusan yarinta. Kaga tun ana makarantar allo, kuma in ka ƙididdiga shekarunmu na makarantar allo, yarinta ce sosai. To har ka taso ana rubuta muku kuje, har ka fara rubuta kayanka ɗaiɗaiku, kuna zuwa makarantu, har ya kai da ka yi sauka, sai dai ka ɗauki littattafai haka kana ɗan ɗauka, kuma har kana da wasu abokai da akwai wasu ƙungiyoyin yabo da kuka ɗan fara irin wannan, ana wannan, ana wannan. To gaskiya shekarun ya kai, ba zan iya ƙididdiga, amma ya an ɗan ɗebi shekarun da yawa. Sai dai yanayin sanayyar mutane, su kuma za su iya gana a kamar maybe kwanan nan ne, shekara 10 ne, a kaza haka su a wajen su.
A to, kamar yadda ka yi bayani yadda ka jima kana gabatarwa, akwai musamman ma akwai wani lokacin da wannan waƙen da kake na yabon Annabi ta canja rayuwarka ko kuma wani na kusa da kai?
Ai in mun koma tambayar ka ta baya, kusan hakan ne. Ta sauya mutane da yawa. Na gaya ma an samu nasarar ma wani silar hakan ya zama musulmai.
Eh, ma'ana canjin rayuwa,
To sannan ina matakan matakan. Kaga na farko kenan. Baya daga na ciki na kusa da kai, daga ni kaina sauyin rayuwa ya bambanta kashi-kashi. Wani zai ga daga suturar da kake sawa, inda kake zaune, abin da kake hawa, iyalanka, 'ya'yanka, bayan nan abokanka da kuke hidimar tare da su, da sauran wadda suka mara maka baya a cikin wannan tafiyar, akwai sauyi da ba zai irgu ba. Ina ga a dalilin wannan sha'anin ban isa in furta kaman ƙofa ce ta nasara. Haka ne, kaman ƙofa ce ta nasara. Daga cikin mutanenmu akwai wadda da yabo ba ma yabon Annabin suke ba sallallahu alaihi wasallam, wasu abubuwa suke yabo, amma sallar tarayyar mu da su ya zaya yanzu yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke, ko ba haka ba? In na fahimci kaman tambayar haka take nufi, ko ba haka ba? To sun an samu sauyi, an samu sauyi, ai nasara ce. Me ya sauya, ko ba haka ba? An samu sauyi, ko daga ni in ka kalle shi tsawon shekarun baya, ka kalle ni yanzu, ka san akwai sauyi, kuma ba wani abu ba ne. Wallahi ni'imar wannan yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan shine.
A to, idan muka je mu musamman ma, ko mu ce gaba na gaba ko tambaya na gaba. A na yi maka tambaya a farko, ko da ke wancan, idan muka je mu wannan gabar, na san akwai mutane, wane ne suka taimaka maka musamman ma wurin ƙwarewarka a wannan fannin sana'a na waƙan yabo Annabi?
To, taimako kai tsaye a cikin wannan janabi ba za ka ce kai tsaye wane ya taimakawa haka ba. Wani lokaci akwai jajircewa da kai kanka da fikirarka. In ka wuce, in na ɗauki tambayar taimako yana nufi waya ya ganka kana yi, ya ɗauko ka, ya fito da kai, ya gyara ma, kai tsaye babu.
don ya ƙara nuna ma,
Gaskiya babu.
Ba mai gida kenan.
Kai tsaye ba zan ce gaskiya ga wadda ya wannan Ina wannan ba, na san dai kamar da na ce ma akwai malami na da ina karatun littattafai har yanzu a wajensa, Malam Anwar Susi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya shi ya a wajensa da na fara na rubuta kasida, shi na kaiwa ya fara nuna min ya kafiya take, ya dango dango yake, ya kaza kaza. Wannan shine abin da na sani. Daga nan kuma na yi rubutu na, na je na kai, tun ina rubuta in kai masa ya gani, har in na yi rubutu zai ce ka je ka yi, ba sai ya gani ba. To wannan am ne zan iya cewa to akwai taimako, to wannan ne. Amma baya ga nan, tafiyar sha'anin yabo yana da faɗi, akarmakalla. Yana da faɗi. In ka ce taimako, akwai ɓangaren shi kansa rubutun, akwai ɓangaren ya za ka je ka yi studio a taimaka ma ka buga, akwai ɓangaren shi kansa mai studiyon ya zai tsaya ma don hakan a kalla hakan mai studiyon ya ma abin da ake so. Bayan nan akwai ɓangaren da zaka zo zaka fara majalisi, akwai ɓangaren abin da majalisin yake buƙata. Kaga muƙaddara kayan sauti, wadda yanzu ina gaya ma tun ana haɗa kaya bai wuce 300,000, ɗari da 80,000, yanzu kayan sauti sun doshi miliyan 3, 4, 5 na kayan sauti yanzu, na sound set ɗin da zaka je majalisi.
Na studio, na majalisi.
Yawwa, na Majalisi. Miliyan 5 ce mai zaman kanta, dindi.
Dindin.
Dindi. To ka bar batun mota da ita za a ɗebi kayan, a ce za a yi hidimar da ita. To kaga abu ne da yake buƙatar hannaye da dama a samu, amma kawai in ka ce taimako sai in rasa ta ina tukunna zan fara tunanin taimakon ya zo.
Dole Akwai gaba, musamman ma kamar yadda ka fara bayani, ka samu wato kamar guiding daga shi wato ainihin malaminka wanda ya nuna ma kaza, ya nuna ma kaza. Kaga wannan ya taimake ka ta hanyar sanin fara ita wannan abu.
Masha Allah.
Yawwa, sannan kuma akwai wani gaba, musamman maybe ko lokacin da ka fara harka abin da ya shafi majalisi, a to za ta iya yiwuwa ko akwai nan ma wani wanda ka samu ya ƙara nuna maka wasu ababe daga ɓangaren.
To, kai tsaye bana ce an nuna min ba, sai dai in zama na ɗauki wani abu daga madubi. Ko daga madubi. Akwai wadda ake cewa sai dai Barhama ɗan Shehi, Barhama Nuhu kenan, yana garin Gombe. To yana zuwa ƙofar gidan mutum duk sati 2 yayi majalisi. To lokacin yana majalisi muna masa amshi. To daga yadda yake gabatar da majalisin shi nake kallo yana yi. In ya tashi ya tafi za a naɗa kaya, to kafin a naɗe kayan mu kuma sai a ɗan babban mu, sai mu yi, sai mu yi, sai mu yi.
Kamar ku ɗan yi rehearsal haka.
Yawwa, to kaga bai ma sani ba wani lokaci. To amma wannan abin da ake yin, ni ba na manta halacci. To wannan abin ya sa na kalle shi a matsayin ubangida. Na kalle shi a matsayin madubin da na fara ganin yadda zan yi abin na yi. Alhamdulillah, Sharrabi Usman Baba, Allah ƙara mai yadda. To wannan shi ma wannan abubuwan da yake gaba, yadda rayuwarsa ta kasance, ita ma ta sake zama mana madubi. To in akwai wani taimako, to wayannan su ne layin da zan faɗa taimako. Amma kai tsaye, baya ga yadda aka koyar da ni batun ya aka fahimtar da ni kafiya da wasu abu na yabo, to ba zan iya ce kai tsaye na samu wanda ya damƙi hannu na, ka yi kaza, ka bar kaza, ka yi ina ga kuma waje kaza mun kai lokacin da za kamata ka yi, bari mu kukuta mu tana dama. Baran ce gaskiya kai tsaye.
Kawai dai da experience ɗinka kake ta duk abin da aka iso kawai kai kake ta ƙoƙari kana gani. A to ya sai dai musamman ma kamar yadda ban san ko zaka iya tuna, mu ce akalla ko wata waƙa ta farko da ka fara yi ta yabon Annabi, zaka iya tunawa?
Kai. Wallahi ba, gaskiya ba zan iya tuno ta ba, saboda lokacin na gaya ma shauƙin soyayya yakan sa ni na yi ta rubutu. A lokacin kai nakan yi amshi daga kaina lokacin na yi ta yi, na yi wannan na fita wannan, na yi wannan na fita wannan, na yi wannan na fita wannan. Na yi irin wannan da yawa.
Na ci gaba da ba masu kallon mu bayani, bari mu ɗan
Na'am, to nakan yi wannan a fita wannan, a yi wannan a fita wannan, sai ya zama ba zai zama kamar a kunyar ka za ka riƙe waƙa ɗaya kai tsaye ba. Amma dai na san ƙasidar da na fara bugawa A studio, bana manta ƙasidar Maulana Sha Ahmad Ali Abul Fatai ne, wadda ake mata take "Mai isa da alfarma sai Abul Futuhati". Bana mantawa, wannan ita ce ƙasida ta farko da aka fara. To bayan nan kuma
Bluetooth mode.
Bayan sai kun ɗan rage volume na abin. To alhamdulillah, masu kallo, an ce in ba da haƙuri, an samu tsaiko na wuta da sauransu kuma, amma dai ana gyaggyarawa da sauransu. To bayan nan akwai ƙasidun da suka biyo baya. Wallahi ina tuna ƙasidar nan, amma na gagara in kawo ta ta kusan farko farkon wadda ya kamata a ce daidai ta zo ɗin, amma abin ya ɗan riƙe mu.
A to har yanzu ne Sayyidi bai iya wato tino ƙasidar da yake tunani.
Ita ɗin Eh, amma dai wadda na fara buga na ce ma a studio na Maulana Shi Abul Fatai ne, "Mai isa da alfarma sai Abul Futuhati".
Ya fara. To masha Allah, a da za mu so kuma ga wuta yana ta bamu tseko. A duba da ganin cewa na san akwai wace waƙa ce wanda zaka iya bayyana ma masu kallon mu wanda ta ɗaga ka duniya ta san ka da shi?
To kai tsaye bana ce ma ga kaza ba, saboda hasali inda kake tunani kasida kaza ce, in ka je wani guri sai ga su ba ita bace. Haka in ka je can ma sai ka ji ba ita bace. Ka gane, in ka je can ma sai ka ji ba ita bace, mabambanta dai gaskiya. Amma kasidin da yawanci ake fi yawo a cikin nasu a wannan farko farkon, kaga akwai irin Rahatul Arwahi, akwai Ya Abin Ambata, akwai Kaddara Saduwa, akwai Kashiful Gummati, akwai Tausaya Min Inganka. Ko waɗannan kasidin suna ɗaya daga cikin waye. Akwai su Uban Mazaje, afwan. Akwai guraren da in na jajje zaka samu wadda kake hararowa su na ba su ba ne ma. Kai zaka iya zuwa kai majalisi har ka tashi baka yi ta ba, sai su ga a tar ai su baka musu bakan damiyar su.
To ya Sayyadi, a gurguje, a cikin waƙoƙinka wace waƙa ce ba za ka manta da ita ba, wanda tafi burge ka?
Duka da akwai saƙon da na yi a cikinsu, akwai kuma Akwai feel ɗin da na yi ta kowace waƙa ta.
Guda ɗaya za ka ɗauka.
Nakan yawan faɗa a duk lokacin da muke tattaunawa, kowace ƙasida akwai musabbabin yin ta, shi sa zaka ji amsoshinsu akwai abin da suke magana a kai. Wacce zaka ji an ce Kaddara Saduwa, mai kyan tsayuwa, kai na ba rayuwa. Akwai wadda zaka ji an ce Rahatul Arwahi, sake gaje jikina komai. Akwai wadda zaka ji Tausaya Min. Akwai wadda zaka ji Kai na baiwa rai fansa. Akwai wadda zaka ji Ya Abin Ambata. Akwai wadda zaka ji Tazara ce. Akwai wadda haka. To kowane ɓangare da abin da nake tunawa akan ta da ba zan iya manta da shi ba, in na sawa ina tunawa akai.
Amma akwai waɗanda aka ji jama'a kamar sun fi ji, in zan iya tuna akwai su Ya Kashi Fulgummati da dai sauransu dai.
dai saboda
A to kaɗan rera mana daga cikin wannan album ɗin mana, ko da baiti biyu uku haka.
To wanne kake so a ciki a yi?
Musamman ma ko shi Kashiful Gummati ko Kaddar Saduwa, da dai biyu dai zuwa uku haka.
Na'am. Maƙurar isa mai fitar da ruwa ta ‘yan yatsuwa, sarki na jibu wanda girgije ke masa inuwa, manzan da ya taka dutse sai ya yi lotsuwa, shi ya mayar da numfashin rai bayan mutuwa, shi ya sauko da rana da wata suka yi gaisuwa. Wallahi duk mintuna da ƙara birgen kake, ya Kashe Fulgummati, da isa da girma kake. Alhamdulillah.
To masha Allah. A na tabbata masu bibiyar mu yanzu kan kun ƙara tabbatarwa da wa muke tare, saboda kun ɗan ji daga ciki. A to na san me bi wata ko a cikin wannan shekara ta 2026 akwai album da ka cire. Wacce za ka ɗan iya rera mana cikin sakanni?
Eh to alhamdulillah, akwai Tazara da aka sake ta bai jima ba. Sai akwai da muka sake shekaran jiya, Ahmadu Na Tuba.
Amma Tazara ita ta kai kusan wata nawa ne?
Wadda na san in ka kira al'umma sun santa.
Eh, a Tazara an sani. Ta ce wadda nake ce rayuwa bata min daɗi ba tunda ido bai riski zato ba.
To a ɗan ba mu baiti biyu mana zuwa uku.
A cikinta, to sai dai mu yi cikin. Nema nake yi a cikin nema, tunda neman mana nema, wayo ni ta ina zan kama, mai nuna mini ya bar ni shi ma. In na nitsa a tafakkurina, sai na ga ka zo min a gabana. In na miƙe sai na zauna, da zama da tashin ba su da suna. Wai ina kake ne Zuljudi, kafi yawa kuma ka cika faɗi. Ƙasa na cikiyar kamidi, saman ma kai take zumuɗi. Ubangiji a kira ka ya amsa, da an taɓa ka ya sauke fushinsa. Duk inda ka nuna nan ya ka dosa, da ka ja layi ya ɗaura hannunsa. Lallashin ka yake kan komai, mai kake so na yi maka maimai, a ambatanka ya ɗaura mukamai, da an taɓa ka ya zara makamai. Na jari yaƙi ya raka ka, aka gwabza ya sheƙe mayaƙa, a sifarsa yake kai suka, har jifa duk dan ya tsare ka. Alhamdulillah.
To masha Allah, na tabbata masu kallon mu da sauraron mu kowa yana cikin farin ciki da cikin wayannan wato baitoci. In ma dai ba ku san da su ba, ya kamata ku garzaya shafukansa, na san za ku samu wannan waƙoƙi ko kuma a YouTube channel ɗinsa. A duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, dole duka nan za mu dakata ta cikin wannan tattaunawar. Daga ƙarshe, me za ka ce game da gidan TV na El Shalami da kuma kira ga al'umma?
Masha Allah. Wannan gidan TV na El Shalami.
El Shalami.
El Shalami. Sunan ya
Na'am, El Shalami TV.
Muna addu'an Allah ya ƙara masa albarka. Sannan wannan tsari da aka ɗauko na tattaunawa da masu yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramar jihadi ba ne. Hasali duk lokacin da aka tattauna da mu, akwai kalmomin da muke faɗa wasu ba sa jin su daidai, ko kuma wasu suke da ƙalubale akan abin da aka faɗa. A nan za a turke a ma mutum tambaya. Ka'ida in mutum yayi yabo, ka kira shi ka tambaye shi abin da baka sani ba ya sanar da kai, shine hukuncin farko abin da ya kamata. To wannan gidan TV da ya fara tattauna da ni, na san dubbaina za su biyo baya. Muna mai addu'an Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka, ya sake tsare ku, ya ƙara bunƙasa hasken wannan gidan TV mai albarka, da duk magoya baya da masu sauraro da wanda suke ba da lokacinsu da saka data da waye don su saurari wannan shiri. To Allah ya ƙara albarka, ya ƙara ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu muna alfahari da shi. Abin ya matuƙar burge ni yadda naga gidan TV wannan a cikin garin Gombe, wadda wani lokaci sai dai ga wasu gurare abubuwa irin wannan a wasu gurare. To wannan babban ci gaba ne. Insha Allah muna mun fatan nasara ninkin ba ninkin saboda Annabi sallallahu alaihi
To masha Allah, muna godiya Sayyidi da kasancewarka.
Masha Allah.
Kuma muna fata insha Allah gaba idan muka nema za a ƙara shigowa cikin wannan shirin.
Insha Allah. Insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, duka nan za mu dakata ta cikin wannan shirin. A madadin gidan talabijin ko hukumar talabijin na El Shalami TV tare da wato shi Sayyidi Rabil Jos da kuma sauran tawagansa, muna muku godiya da kasancewar ku ta cikin wannan shirin. Muna fatan Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu, duka nan zamu dakata kamar yadda na kara gaya muku a karo na biyu. Sai ni da na shirya na gabatar da wannan shirin, Ibrahim El Shalami, kuma za mu ci gaba da zakulo muku insha Allahu masu basira da fasaha ta cikin wannan waƙoƙi na yabon manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci daga kuma kowane gari insha Allah muka samu dama. Masu kallon mu da sauraron mu, ku tara da mu a wani sabon shirin.
Masha Allah.